Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda shi ma miƙewa ya nufi toilet, zuciyarsa na wani irin harbawa. Tabbas yau ya hango soyayyarsa a idanun Ummu sosai. Sai dai bai san me yasa take ɓoye masa ba, ko kuwa har yanzu bata wuce ba ne oho. Da waɗannan tunane-tunanen ya fara wankan. Ummu kan ficewa ta yi falo tana amsa wayar Bili da ke mata dariyar shaƙiyanci. Dama tun a asibiti take mata idan ta kira jin yaya jikinta, sai dai a can bata kula ta ba. Yau dai ta biye mata suna ta kwasar rashin arzikinsu da suka saba. Daga ƙarshe dai suka shirya tare da faɗawa hirar yaushe gamo. Ko da Aman ya fito bai iske Ummu Kulsum a ɗakin ba, shirin sa ya mai sauƙi cikin wandonsa da ko gwiwa bai kai ba sai riga mara hannu. Ya sa turarensa mai ratsa zuciyar mai shaƙa. Laptop ya ɗauka da wasu takardu ya fito falon shi ma don ya san dai nan Ummu Kulsum ta gudo. Har yanzu Ummu waya take tana kwance cikin doguwar kujera. Kujerar da ke gefen inda kanta yake ya zauna ya ɗora kayan hannunsa a tebul ɗin gabansu. Yana mai miƙa hannu ya zare wayar daga kunnenta. Da hanzari ta miƙe zaune za ta yi masifa sai ta ji ƙamshin turarensa. Allah ta zata ko cikin ƙannensa ne, don ba ƙamshin turarensa da ta sani ta ji ba. Wayar ya saka a kunne bayan ya ga Bili ce, "Ke, ina kika bar mijin kika zo nan za ki ishe mu?" Jikin Bili har ɓari yake daga can wajen, take faɗin "Afuwan yaya Aman, sai da safe." Shi ma bai jira amsar ta ba, don tuni ya ajiye wayar yana zuba ma Ummu da ke kumbura baki mayun idanunsa. Gira ɗaya ya ɗage yana lumshe ido da buɗe su kan tebul ɗin da ya ajiye laptop ɗinsa. "Kar ki ce ban sanar miki ba, daga yau idan ina gida dukkan hankalinki nake buƙata a gare ni. Ba na buƙatar raba daidai ɗin lokacina da kowa." Cike da mamakin ƙarfin hali irin nasa ta ɗago ido ta kalle sa. Lips ɗinsa na ƙasa ya ɗan ciza alamar tabbatar da gargaɗinsa. Ummu Kulsum ta janye idanunta kawai ta maida kan yatsun hannunta da take lanƙwasawa suna ƙara. Shiru, babu wanda ya sake magana. Shi yana ta ƙoƙarin daidaita system nashi, ita ko tana juya maganar da ke son fitowa bakinta. Ganin ba ta da mafita ta ce, "Abinci fa?" Kallon ta yayi ya janye idonsa sai kuma ya maida laptop ɗinsa saman tebul ya ajiye. "Zo nan," ya magana yana miƙa mata hannu. Kamar ba za ta motsa ba sai kuma ta muskuta kaɗan alamar son tashin, amma ta rasa abin da ya hana ta yunƙurawa. Hannunsa ya miƙo sosai ya kamo natan cikin nasa, ya yi mata alamar ta miƙe da ɗayan hannunsa. Ko da ta miƙe ɗin jawo ta ya yi ta zauna a cinyarsa ya sa hannu ya zare hijabin jikinta. Duk yadda ta so hana shi sai kuma ta kasa. Ba komai ba ne ke taka mata birki ga aikata wani abun sai nasihar iyayenta da tsoron saɓa ma Allah. Yadda ya zuba ma ƙirjinta ido ne abin ya matuƙar ba ta kunya, sai dai shi ko a kwalar rigarsa, don babu wani jin kunya tare da shi. "Mrs. Aman, wai har yanzun dai?" "Har yanzun dai me?" Ta faɗa tana kallon sa ido cikin ido ba tare da ta san ta yaya ta samu jarumtar hakan ba. Shi ma haka ya kafe ta da nasa, "Daga yanzu haka nake son ki ringa min magana kai tsaye." Murmushi ta ɗan yi tana janye idanunta cikin nashi, shiru suka yi su duka, shi dai ya fara ƙosawa da yawan maganar ne. A hakan ma ya san ya yi ƙololuwar ƙoƙari don so yake Ummu ta saki jiki da shi sosai. Daurewa ya yi ya kuma ce, "Yanzu ba kya tsoron ki bani abinci na ci ki kasa ɗauka ta, Beauty?" Sarai ta fahimci inda ya dosa amma tsabar son ta manna masa shirme sai ita ma ta yatsuna fuska da cewa, "Kamar ya?" Kafin ta rufe baki ya manna ta jikinsa sosai. Duk yadda ta so ƙwatar kanta ta kasa sai da ya sumbace ta iya yanda yake so sannan ya sake ta da faɗin "Kamar haka." Cusa kanta ta yi cikin ƙirjinsa, lamarin Aman sai addu'a, dole ne ta ajiye komai ta rungumi mijinta don yana ba ta farin ciki sosai. Muskilancinsa ne kawai matsalar ta gaskiya, wannan kam ta san sai dai haƙuri. Don ba ta isa canza abin da Allah ya gina ba. Hannunsa na saman kanta yana shafa gashinta da ke fidda ƙamshi mai daɗi. Har ga Allah yana ƙaunar wannan halitta har ma bai san yadda zai misalta ba a fahimta. Babban fatansa Allah ya sa ita ma ta yi masa ko da rabin son da shi yake mata ne. Da kanta ta tashi daga jikinsa ba tare da ta yarda sun haɗa ido ba ta nufi dining inda Buhayya ta zo ta ɗaura abinci. Da kallo kawai ya ɗan bi ta yana janye idonsa, ya ɗauki biro da takarda ya yi ɗan rubutu.
Ummu dai ta ga abincin ba mai nauyi ba ne sai ta zuba masa daidai misali. Ta dawo falon a lokacin har ya ɗauki system ɗinsa ya ɗaura a kan ƙafa ya fara aikinsa. Zama ta yi a kujerar kusa da shi da take zaune da. Kasancewar hannun kujerar ya haɗu waje ɗaya sai ta ɗaura abincin saman hannun tana faɗin ga abincin. Ba tare da ya kalle ta ba ya nuna mata takardar da ya ajiye saman tebur, ɗauka ta yi tana dubawa. Gobe idan Allah ya kai mu za mu koma Lagos. Ana mini neman gaggawa a ofis. Da mamaki a fuskar ta kalle sa. Kamar za ta share sai kuma ta tanka. Gobe da wuri haka? Ko fa gidan Yaya Zaid da Bili ban je ba. Ga Inna Harira ban mata barka da tashin baƙi ba. In dai dan ta ni ce ka je kawai, ni daga baya sai na taho ka. Kallon da ya zuba mata ne ya hana ta ƙarasawa, ta haɗiye sauran maganar a hankali. Shi ma sai ya fasa maganar da ke yawo a maƙoshinsa kawai yana ɗauke kansa. Ba ta sake magana ba sai ma wayarta da ta ɗauka ta shiga danne-danne. Shi ma Uffan bai sake tofawa ba ya ci gaba da aikinsa. Kusan mintuna 3 Ummu ta ga idan ta biye masa sai bakinta ya yi wari. Ta ga in ta biye masa sai bakinta ya yi wari, duk da ita ma ba mai yawan magana ba ce, amma idan tana gaban Aman za ta iya zama aku. Wai ni kam abincin fa kawu? Ta ƙare maganar da tsokana don goge laifinta. Kallon ta ya yi jin wai shi ne ma kawu. Hannu ya kai saman kunnenta ya ja da murɗawa, babu shiri Ummu Kulsum ta riƙe hannunsa tana faɗin wayyo Allah Yaya Attahir zai kashe muku ni. Bai saki kunnen ba sai dai fuskarsa ta rage rashin walwala alamar maganar ta ta ba shi nishaɗi dai. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi akwai zafi fa. Sake maimaitawa ya magana ciki-ciki da sake murɗa kunnen. A'a na tuba aminin Yaya Attahir. Yanzun kam dai kasa daurewa ya sai da ya murmusa. Ummu ta riga da ta ga gadon barcinsa ai dama tuni daga ita sai Attahir ne suke masa yanda suka so ya ɗaga musu ƙafa. Dan sun riga da sun zama wani sashi na rayuwarsa mai ƙarfin gaske bayan ahalinsa. Hukuncinki shi ne bani abincin nan a baki har na ƙoshi. Azabar da Ummu Kulsum ke ji ce ta sa ta saurin amsa masa da i za ta yi. Babban burinta dai ya saki kunnen. Saki kuwa ita kuma ta hau kumbura baki da Saki kuwa yayi, ita kuma ta hau kumbura baki da faɗin za ta rama ne, bai ce da ita uffam ba ya kawo hannu zai sake damƙar kunnen. Ta tare tare da ɗaukar cokali ta ɗibi abincin. Baki ya buɗe ta zuba masa yana kashe mata ido da ƙyafta idanu. Haka dole ta yi ta ba shi abincin yana ci yana aikinsa sai da ya ji ya ishe sa ne. Ya ɗan ɗaga mata hannu alamar ya isa. Har ta fara murna za ta gudu, ta ga ya tsare ta da idanu yana mata alamar wai ita ma ta ci, kai ta girgiza masa. Ya harare ta yana haɗe fuska tamau. Dole dai ta ci ita ma daidai misali, sun jima a falon yana aiki ita ko tana danna waya har aka maido wuta. Lokaci-lokaci Aman kan amsa waya ko shi ya kira da kansa ma. Sai da Ummu Kulsum ta ji ta fara hamma, ta miƙe ta bar sa don ita ta riga da ta saba barcin wuri. Bai hana ta ba, ta shige abinta ta yi shirin barci ta yi kwanciyarta da addu'ar Allah ya sa kar Aman ya ce zai zo mata. Babu jimawa kuwa barci ya kwashe ta saboda tana buƙatar sa sosai. Wajen 12 Aman ya miƙe, ya san dai Ummu Kulsum ta jima da yin barci kam. Ilai kuwa yana shiga ya iske ta ta yi barcinta. Bai tashe ta ba shi ma ya shirin barci ya haye gado. Hadari na ta ci da alamar ko yaushe ruwa zai iya saukowa. Jikinsa ya sanya Ummu Kulsum gyara musu bargo, ko alama bai yi yunƙurin mata komai ba, ya yi addu'a shi ma ya kwanta cikin barci ya ji Ummu tana kuma lafewa a jikinsa. Alamar ɗumin jikin nasa ya mata daɗi sosai, don har an fara ruwa. Washegari, su Ummu Kulsum suka tashi da shirin komawa Lagos, duk yadda ta so zuwa gidan Bili da Aziza Aman ya kafa ya tsare. Don ma kar ta dame sa sai ya muskile fuska, dolenta ta haƙura ta yi musu sallama a waya. Ranta na ƙuna. Sabuwar nasiha Dad da ya dawo daren jiya ya musu. Tare da jera musu kalmomin addu'ar zaman lafiya da gargaɗin Aman a kan Ummu Kulsum. Ita ma Momsi ta ɗora nata bayanin ta nemi gafarar Ummu. Haka ma yaran gidan su Anisa da za su wuce gidajensu su ma duk sai da suka zo suka roƙi gafarar Ummu Kulsum a kan abin da suka yi mata a baya. Jude kam dama tun da ta tare gidan yake mata wani ladabi na musamman. Don a rayuwarsa yana matuƙar ganin girman Aman a gidan. Sam babu ruwansa ko taka haƙƙin wani a kan sani sai dai idan da kuskure. Ƙarfe 4 suka baro gidan. Momsi har da 'yan hawayenta don ta so Aman ya bar Ummu Kulsum ta ɗan yi wata ɗaya a nan su sake sabawa. Ta yi ma Ummu gatan da ta gaza mata a baya sai dai sam ya ƙi yarda da hakan.
Ta juya shi dambu da takiya ya ce ai Ummu Kulsum ba ta kammala abin da ya shafi karatunta ba. Koyaushe za a iya neman ta a makaranta. Babu yadda Mamsi ta iya, ta bar su da matarsa tare da bin su da addu'ar fatan alkhairi. Sai da suka biya gidan Abba da gidan Hajiya Yaya, sai dai duk ba su jima ba suka fito. Amir ne ya kai su airport. Bai taho ba kuma sai da ya ga tashinsu. Tsawon lokaci babu wanda ya sake jin ɗuriyar Basiru, iyayensa tun suna kau da kai har abin ya fara damunsu, don kuwa tun zuwan da ya yi sau ɗaya bayan dawowarsu bai sake waiwayensu ba. Inna tun tana jin za ta iya jurewa har ta gaza, dama lokacin da suka tafi Faransa haka ta yi ta ciwo a tsaye na damuwar rashin Basirunta. Baba da kansa ya shiryo shi da wani yaron innar Basiru da yake zaune a wajenta. Sannan yana karatu a Zaria, suka zo Katsina ko za su ji labarin Basiru. Kai tsaye gidan gwamnati suka yi. Sai dai fa wane mutum in ji mutuwa. Sam sun kasa samun damar ko da ganin mai gadin gidan balle ma mutanen ciki. Tun suna zariya da marmari har suka fara jigata. Minal kam duk da son da take ma Basiru a baya, zuwa yanzu sai ta ji ta gama tsanarsa. Don kuwa tana da tsananin kishi. Sai da bayan an kama Basiru ne ma ta ga ɓarnar kuɗi da ya yi mata ba tare da ta sani ba. Wasu maƙudan kuɗinta da ta ajiye a gidan za ta yi amfani da su a kan wani muhimmin abu. Basiru ya sama da faɗi da su ashe. Hakan sai ya sake ba ta takaici. Ga 'yan iskan 'yan matansa ko da yaushe cikin kiransa da turo masa saƙo suke na rashin mutunci da ke neman saka zuciyarta bindigewa. Har sawa ta yi a yi mata tracking numbers ɗinsu, sai dai babu wani abun da aka samu daga gare su. Da alama dai da shirinsu su ma. Wannan abun sai ya nemi zarar da Minal. Ga su Suhaila da ta ɗauka aminanta yanzu suna kuma tunzura ta a gefe da yake ta sanar musu komai. Ta so ƙona wayar Basiru, mom nata ta karɓe a kan cewar wayarsa hujja ce babba a gare su ko da a nan gaba wani abu ya taso, don haka ta ɓoye ta. Don haka ta ɓoye ta, ta hana Minal ƙonawa. Maganar auren Basiru da ke a kanta kuwa babu wanda ya bi ta kansa. Ita kuwa ba ta fasa dukkan abin da ta yi niyya ba balle tuna akwai wani aure a kanta. A haka aka share tsawon lokaci Basiru na jail yana cin gabza. Tsabar zalunci irin na manyansu sai ma aka ɗauke sa aka sa shi cikin ganga-gangan ɓarayi waɗanda aka yanke ma hukuncin kisa. Basiru duk ya koɗe ya jeme cikin lokaci ƙanƙani. Babu abin da ke tada hankalinsa da son zuciyarsa a halin yanzu irin iyayensa da ba su san halin da yake ciki ba. Duk wanda ya san Basiru ɗan gayu ɗan ƙwalisa mai ɗaukar mata ya yada tamkar ledar ruwa. Bayan ka shanye ruwan ciki ya gama maka amfani ka yar da ledar. To yanzun kam ka gansa sam ba za ka gane sa ba. Wahala yake sha a cikin waɗanda aka saka shi, har dukansa suke yi sosai. Kuka kullum babu fashi sai Basiru ya yi sa. Tun yana yi da hawaye har ya koma da zuciya da ƙwanji. To dama masu iya magana kan ce ɗan haƙin da ka raina shi ke tsone idonka. Wanda ya taka rawar wani kuma wata rana shi zai rasa filin taka tasa. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ne ruwa ke duka. Duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, tashi ko ɗumi ma ba za ta yi ba. Duk abin da ya saka ka dariya wata rana shi zai saka ka kuka. Yau dai ga matan da Basiru ya raina sun zame masa wutsiyar raƙumi. Su Ummu Kulsum sun isa Lagos lafiya, inda Attahir da kansa ya zo ya tarbe su. A fakaice Attahir ke ta tsokanar Aman da idanu don kar Ummu Kulsum ta gani. Tun yana basar da shi har ya kai masa duka. Gocewa Attahir ya yi yana dariya da faɗin, "Kai malam, ni fa yayanka ne yanzu wallahi." Aman ya harare sa yana yin gaba ya bar shi shi da Ummu Kulsum da ke musu dariya ƙasa-ƙasa. Wannan abota ta daɗe tana burge ta don cike take da ƙaunar juna da tsantsar amana. Cikin ɗaga murya kaɗan Attahir ya ce, "Ba dai ka yi gaba ba, to sai ka zo bikon ƙanwata gidan babban yaya." Cak Aman da ke shirin shigewa falon sai ya tsaya. Attahir ya kalli Ummu Kulsum yana faɗin, "Ƙanwata, shiga mota mu je." Cike da son ganin yadda za a kwashe, Ummu Kulsum ta yi yunƙurin komawa motar da Attahir ya ɗauko su. Ji kawai ta yi an ɗauke ta cak. Sai ta rikice saboda tsabar al'ajabinsa da mamaki. Sam ba ta yi zaton zai yi hakan gaban Attahir ba. Dariya Attahir ya shige mota yana yi. Ajuwa nashi kenan mai abubuwan burgewa da na mamaki har ma da takaici. Duk da Aman yana jin Ummun ba ta wasan yara ba ce wajen nauyi, hakan bai sa ya dire ta ba sai da ya shiga falonsa da komai ya canza. Kai tsaye bedroom nashi ya nufa da ita ya dire ta a kan gadon. Shi ma yana kwanciya da sauke numfashi. Sarai Ummu Kulsum ta fahimci ya gaji ne, amma tsabar neman tsokana sai ca ta yi, Ya kamata na ƙara ƙiba ko don ka bar gigin min irin wannan ɗaukar amaryar a gaban yayana gaskiya. Juyowa ya kalle ta, sai ta basar tana mai da kanta gefe, dariya na tsungulinta. Shi ma ɗauke idonsa ya daga kanta ya tashi zaune. Ta san shirinsa na nufin ba yanzun zai mayar da martani ba, sai ma ta gama mantawa da an yi sannan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.